Da ya ƙara tahiya, sai kuma ya yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallama bayan tahiyar, sai ya ce:
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Da yake salatin yana da yawa, kala-kala ne, malam ya zaɓo mana kala biyu, ya ce, Allahumma salli ala Muhammadin, Allah ka yi salati bisa manzanka Muhammad, wa ala ali Muhammadin, ka yi salati bisa iyalan manzanka Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, Allah kamar yadda kai irin wannan salati bisa Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, da kuma iyalan Annabi Ibrahim, innaka Hamidun Majidun, ya Allah kai ne abin yabo, kai ne abin girmamawa. Allahumma barik ala Muhammadin, Allah ka yi albarka mai tarin yawa bisa annabinka Muhammad, wa ala ali Muhammadin, da kuma iyalan annabinka Muhammad, kama barakta ala Ibrahim, kamar yadda ka sa albarka mai yawa bisa bawanka Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, da kuma yadda ka sa albarka mai yawa bisa iyalan annabinka Ibrahim, innaka Hamidun Majid, Allah kai ne abin yabo, kai ne abin girmamawa. Ko kuma ya wannan kalan na salatin ya ce:
اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Ce, ya Allah salli ala Muhammadin, Allah kai salati bisa bawanka annabinka Muhammad, wa ala azwajihi wa zurriyatihi, Allah kai irin wannan salati bisa matansa da kuma zuriyarsa, kama sallaita ala ali Ibrahim, kama yadda kai irin wannan salati bisa iyalan Annabi Ibrahim, wa barik ala Muhammadin, Allah ka yi albarka mai yawa bisa bawanka annabinka Muhammad, wa ala azwajihi wa zurriyatihi, kai irin wannan albarka bisa matansa da zuriyarsa, kama barakta ala ali Ibrahim, kama yadda Allah kai irin wannan albarka bisa Annabi Ibrahim da iyalansa, innaka Hamidun Majidun, Allah kai ne abin yabawa kuma kai ne abin girmamawa. Addu'a ba'da tashahhud al-akhir qabla salami. Idan mutum yayi tahiya ya salatin Annabi, akwai addu'o'in da ake so yayi ya roki Allah wasu manyan bukatu. Daga cikin waɗannan bukatu ga wasu daga cikin addu'o'in da mutum zai yi. Misali, sai mutum ya ce:
اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال.
Haƙiƙa waɗannan abubuwa guda huɗu kowa yana neman tsarin Allah daga gare su, don haka kada mutum ya yi sakaci wajen karanta wannan addu'a kafin ya yi sallama. Ga fassara addu'a yadda yake: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri, ya Allah ina neman tsarinka daga kakkai min azaba a kabari, wa min azabi jahannam, Allah ka tsare ni daga azabar jahannama, wa min fitnatil mahya wal mamati, Allah ka tsare ni daga fitinar mutuwa da fitinar rayuwa, wa min sharri fitnatil masihid dajjal, Allah ka tsare ni daga fitinar dujal wanda zai bayyana wanda ka shafe masa albarka. Ko ya ƙara da wannan addu'a ya ce:
اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم.
Ya ce, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri, Ya Allah, ina neman kariyarka daga azabar kabari, wa a'udhu bika min fitnatil masihid dajjal. Allah, ina neman tsarinka daga fitinar shi mai shafaffiyar albarka, shine Dujal. Wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati. Allah, ina neman kariyarka daga fitinar rayuwa da mutuwa. Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'athami wal maghram. Allah, ina neman kariyarka daga fadawa cikin sabo da kuma asara. Ko kuma ya karanta wannan addu'a ya ce,
اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني، إنك أنت الغفور الرحيم.
Ce Allahumma, ya Allah, inni zalamtu nafsi zulman kathira. Haƙiƙa Allah, na cuci kaina cuta mai yawa, wala ya gafiru dhunuba illa anta. Gashi ba mai gafarta zunubi sai kai Allah. Faghfir li maghfiratan min indika. Allah, kai mun gafara gafara daga gurinka, warhamni, Allah ka ji kaina, innaka antal ghafurur rahim. Lalle Allah kai kaɗai ne mai gafara mai yin rahama. Ko ya karanta wannan addu'a ya ce,
اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت.
Allahumma ghafirli, ya ce, ya Allah kai mun gafara, ma qaddamtu, abin da na gabatar, wa ma akhartu, da abin da na jinkirtar, wa ma asrartu, da abin da na shi a ɓoye, wa ma a'lantu, da abin da na shi a fili, wa ma asraftu, da abin da na shi na ɓarna, wa ma anta a'lamu bihi minni, da dukkan abin da kai ne mafi saninsa daga gare ni wanda na aikata. Antal muqaddimu, kai ne mai gabatarwa, wa antal mu'akhiru, kai ne mai jinkirtarwa. La ilaha illa anta, babu wanda ya cancanci a kaɗaita da bauta sai kai. Ko kuma ya ce,
اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.
Wannan addu'a ana iya yin ta kafin sallama kuma ana iya yin ta bayan sallama. Ya ce, Allahumma a inni ala zikirka, Allah ka taimake ni bisa yawan ambatonka, wa shukurika, Allah ka taimake ni in dinga gode maka, wa husni ibadatika, Allah ka taimake ni in zama mai kyautata ibada a gare ka. Ko kuma ya ce,
اللهم إني أعوذ بك من البخل، وأعوذ بك من الجبن، وأعوذ بك من أن أرد إلى أرذل العمر، وأعوذ بك من فتنة الدنيا وعذاب القبر.
Ce Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli, ya Allah ina neman kariyarka daga yawan rowa, wa a'udhu bika min al-jubni, Allah ina neman tsarinka daga tsoro, wa a'udhu bika min an uradda ila arzalil umri, Allah ina neman tsarinka ka a maida ni zuwa ga ƙasƙancin rayuwa, wa a'udhu bika min fitnatid dunya, Allah ka tsare ni daga fitinar duniyan nan da muke ciki, wa azabil qabri, Allah ka tsare ni daga azabar kabari. Ko kuma ya wannan addu'a ya ce,
اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار.
Ya ce, ya Allah ina neman ka bani aljanna, Allah ina neman ka tsare ni wuta. Ko kuma ya wannan addu'a ya ce,
اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق، أحيني ما علمت الحياة خيرا لي، وتوفني إذا علمت الوفاة خيرا لي. اللهم إني أسألك خشيتك في الغيب والشهادة، وأسألك كلمة الحق في الرضا والغضب، وأسألك القصد في الغنى والفقر، وأسألك نعيما لا ينفد، وأسألك قرة عين لا تنقطع، وأسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين.
Ce ya Allah, bi ilmikal ghaib, saboda saninka ga duk abin da ke ɓoye, ƙudratika alal khalqi, da kuma ikon da kake da shi akan bayinka duka, ahyini ma alimtal hayata khairan li, Allah ka raya ni in ka san rayuwar ta fi min alheri, wa tawaffani iza alimtal wafata khairan li, Allah ka ɗauki raina in ka san ɗaukar ran nawa ya fi min alkhairi gare ni. Allahumma inni as'aluka khashyataka fil ghaibi wash shahada, ya Allah ina roƙonka ka kimsa min tsoronka a fili ko a ɓoye. Wa as'aluka kalimatal haqq, Allah ina roƙonka ka sa in dinga faɗar kalmar gaskiya, fil rida wal ghadab, a lokacin da na yarda da lokacin da na yi fushi. Wa as'aluka al qasda fil gina wal faqr, Allah ina roƙonka ka tsakaita ni in zamo tsaka-tsaki a cikin wadata ko a cikin rashi. Wa as'aluka na'iman la yanfadu, Allah ina roƙonka ka ni'imta ni da ni'imar da ba ta yankewa. Wa as'aluka qurrata aynin la tanqati'u, Allah ina roƙonka farin cikin da baya yankewa. Wa as'aluka rida ba'da al-qada, Allah ina roƙonka ka sa in zama mai yarda bayan kayi wani hukunci a kaina. Wa as'aluka bardal aishi ba'da al-maut, Allah ina roƙonka sanyin rayuwa bayan na mutu. Wa as'aluka lazzatan nazari ila wajhika, Allah ina roƙonka ka sanya min daɗin duba zuwa ga fuskarka. Wa shauƙa ila liqa'ika, Allah ka sa min shauƙi da jin daɗi zuwa ga saduwa da kai. Fi ghairi darra wa mudirratin, ba tare da cuta mai cutarwa ba, wala fitinatin mudillatin, ba tare da fitina mai ɓatarwa ba. Allahumma zayyinna bi zinatil iman, Allah ka ƙawata mu da adon imani. Waja'alna hudatan, Allah ka sanya mu shiryayyu, muhtadina, masu shiryarwa. Ko kuma yi wannan addu'a wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ji wani yana yinta, ya ce wannan haƙiƙa ya kira Allah da sunan da in an kira shi da shi yana amsawa, in kuma an nemi buƙata da kiran wannan suna Allah yana biyan buƙatar. Sai ya ce,
اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم.
Ce Allahumma ya Allah, inni as'aluka, ni ina roƙonka, ya Allahu ya Allah, bi annaka alwahidul ahad, saboda kai ne makaɗaici, kai ne kai kaɗai, as-samad, wanda dukkan masu buƙata suke kai buƙatu gare ka, allazi lam yalid wa lam yulad, wanda kai baka haifa ba kuma ba a haife ka ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahadun, kuma babu wani da ya tarayya da Allah a cikin sunayensa ko sufofinsa ko zatinsa. An taghfira li dhunubi, Allah ka yafe min zunubina, innaka antal ghafurur rahim, ya Allah kai ne mai gafara, kai ne mai jin kai. Ko kuma ya wannan addu'a ita ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani yana karanta ta, ya ce na rantse da Allah wanda raina yake hannunsa, ya kira Allah da sunan da in an kira da shi yana ji, kuma idan an roƙe shi da shi buƙata yana biya. Sai ya ce,
اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار.
Ce ya Allah, haƙiƙa ina roƙonka, inni as'aluka bi anna lakal hamda, lalle dukkan yabo ya tabbata gare ka, la ilaha illa anta, ba wanda ya cancanci a kaɗaita shi da bauta sai kai, wahdaka la sharika lak, kai kaɗai kake baka da abokin tarayya, almannanu, ya mai yawan alheri ga bayinsa, Ya badi as-samawati wal ard, ya wanda ya ƙago sammai da ƙasa ya ƙawata su, ya zal jalali wal ikram, ya ma'abocin girma da karamci, ya hayyu ya qayyumu, ya rayuwan sarki mai tsayuwa mai wadatuwa da kansa, inni as'aluka aljannata, ina roƙonka ya Allah ka bani aljannarka,